الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
وعن عائشة رضي الله عنها: ما كان أحد أحسن خلقا من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
An karɓo daga Nana Aisha, Allah kare da a gare ta, cewa ma kana ahadun ahsana khuluqan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa samun ɗaya ba wanda ya fi annabi mai tsare da amincin Allah kyawawan halaye, ya fi kowa kyan hali. Shi wato adabu ne na rayuwa. Akwai adabu khuluqin, ko a ce adabu nafsin, akwai adabu darsin, akwai adabu ishiratin, akwai kuma adabu khibratin. Amma wanda ya fi shine adabu ishira. Daman babin akan ishira yake magana, wanda aka gine ka akai, shan gine shi akan kyawawan halaye. Ya fi wanda mutum ya tsururuta ya dinga yi da gobe ya cusa kansa har ya kai ga wannan. Shine ake kira adabu nafsi, ba adabu darsin ba. Sau adabu ishira, ba adabu khibra ba. To annabar nasa kenan. Saboda haka ya fi kowa kyawawan ɗabi'u, kuma kyawawan ɗabi'u su ne suka fi komai nauyi a mizanin Allah gobe kiyama. Abinda yake tara mutane a aljanna biyu ne, shine attaqwa wa husnul khuluq, tsoron Allah da kyawawan halaye. Sanadu wani abu da ka sani in yayi yawa to kimarsa faɗuwa take. In ka kai kaya kasuwa, in ya cika kasuwar sai ya faɗi. Amma ba ne kyawawan halaye, shi yana karuwa ne kuma kimarsa na karuwa. Saboda haka annabi alaihi kullun akan haka yake sallallahu alaihi wasallam.
ما دعاه أحد من أصحابه ولا أهل بيته إلا قال: لبيك.
Ba mutum ɗaya da ya taɓa kiransa a cikin sahabbansa ridwanullahi alaihim ko kuma ahalin gidansa ya kiran suna annabi alaihi salamu sai annabi ya ce da shi labbaika, amsawarka, labbaika, amsawarka. Ba wulakanci, ba girman kai kuma. Daman akwai wato daraja akwai ta mai ita baya kuskure ma ai. Yana sa to kasa katse ai baba ne ya gaddama. Kwarai kuwa babu. Yana da wannan nasa na kansa, ya san haka yake, da ba zai girman kai ba alaihi salam.
وقال جرير بن عبد الله: ما عجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم قط منذ أسلمت.
La ra'ani illa tabassama. Jariru dan Abdullahi radiyallahu anhu ya ce ma hajabani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qattu, da dai Allah da tsaya da man bai taɓa yin shamaki ba mun aslamtu, tun lokacin da na musulunta. Tun daga ran da ya musulunta annabi alaihi sai buɗe masa ƙofa, baya masa shamaki. Wala ra'ani illa tabassama, bai taba gani na ba sai ya mun murmushi alaihi salatu wassalam. Kaga wannan shine muyasara kenan. Saboda shi mutunci akwai nazaha, akwai nazafa, akwai muyasara, sannan akwai mu'awana. To wannan duk suna cikin mutunci. Shi nazaha shine mutum ya kaucewa duk abin da akwai tuhuma a cikinsa, ba zai dai shiga ba, kuma yana jin tsoron yayi abin da za a tuhume shi. Wannan nazaha kenan. Shi yasa annabi alaihi salam da azumi ya fito Na Safiya ta zo gurinsa ya rako ta farfajiya, waɗansu mutanen Madina za su wuce, sai ya ce ku zo, wannan mai ɗaki na ce Safiyatu bintu Huyai. Kaga yana nufin cewa ya koya mana kar wani ya amince ji cewa ba za a zarge shi ba. Sha Rasulullahi sai na ji, saboda shedan yawo yake a jikin mutum kamar jini, sai ya ɗarsa muku fara cewa wannan wace ce tare da Annabi sama, na kore muku shi. Wani ita ce nazaha, mutum ba zai yi abin da za a tume shi ko ba zai abota da abu a wa'inda za su mutanen banza ba, sai a gan shi da su a ce ba mutumin kirki ba ne. Yana daga cikin mutunci. Nazafa kuma shine ba ruwanka da abin hannun mutane, ka kwallafa rai mutane suna da shi sai sun baka, a ko kuma suna da shi ka sa musu ido kana musu kyashi, to mutum ba mutumin kirki ba ne. To nazafa shine ba ruwanka da wannan. Shi sa da wannan bawan Allah ya zo ya ce Rasulullahi dole faɗa min abin da in amiltuhu ahabbani nas, ahabbani Allah ahabbani nas, idan nayi Allah zai so ni mutane su so ne. Sai ce izhar fi dunya yuhibbaka Allah wa zahar fi ma inda nasi yuhibbaka nas. To shine nazafa. Shi kuma ya sara, shi kuma shine ka zama abin hannunka bai dame ka ba, za ka iya ba mutane. So sai bashasha shine wannan, ya zama na fuskar ka a sake take. Sakin fuska shine alamar zuciya lafiyayya ce, ba ta da illa, ba hikidi, ba kullata, ba kwafe. So dai kawai shi a gan shi cikin murmushi yake al'islam. To wannan bashasha kenan, duk yana cikin mutunci. Sai sun haɗu sannan mutum ke zama mai mutunci. Yana da nazafa, yana da nazaha, yana da bashasha, sannan yana da kuma muyasara, shine saba da abin hannu zai yi wannan. Akwai kuma mu'awana shine najda.
To.
Duk inda gudunmawa take zai kai, ba zai noke ba.
Wa kana yumazihu ashabahu wa yukhalifuhum.
Wa yuhadisu, ya zama ya kasance alaihi salam yumazihu ashabahu, yana wa sahabbansa kakaci, wa yukhaliduhum, ko yana cuɗanya da su, shiga cikin su. Dan da yawan aka shigo masallacin sa ba a ganewa. In ba ko ya zo sai ce aina Ibnu Abdul Muttalib, sai dai ce da shi ha umu, to sai ne ya gane shi, ko ce ajabtuka, ko kuma ya shiru, sai su abai su ce wanda ka ga fi kowa kyan farin feci shine, to sai ya gan shi. To a nan suka matsa masa har sai da aka yi masa mawanka sai ya zauna. To duk wanda ya so ya san shine mai gurin alayhi salatu wassalam. Yana musu kakaci, yana cuɗanya da su, ba ruwansa, don har kasuwa yake tafiya, sai ya je musu kaka, wace ya musu wasa a can. Ka gani zahiru haka yi masa, ya je ka ya shiga kasuwar ta da shi yana ta sayan dankali yana sayarwa, yana sai ya biyo ta baya sadau sadau sai rufe masa ido, sai cewa zai sai bawa, yana jin hannun sai san annabi ne a sanar ce ana kasidun ya rasulullah, sai ce bal anta inda Allahi galin, wani Allah kana da tsada. Sai bashi. Tsohuwa za ta shiga gida, sai kalle ta ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba. Kaga muzahi ne, kakaci. Sai ta shiga gidan tana kuka. Na Aisha radiyallahu ta ce annabi ne alaihi ce tsohuwa ba za ta shiga aljanna ba, ni kuma ga na tsohuwa ce, shi kuma an duku anil hawa. Sai ta ce masa ai ba wani yake nufi ba, yana nufin kina da tsufa mu za ki shiga aljanna ba, sai an mai da ke shekara 25. Eh, wa furshin marfu'a inna an sha'ana hunna in sha'an waje annahunna abkaran uruban atraba. Yace wannan yake nufi alaihi salam. Yana magana da su ba ruwansa. Lokacin da ya ga wata tana ta kuka a kabari, ya ce ya haƙuri, ta ce ka kiyaye ni, inda ka san abin da ya same ni ba za ka yi haka ba. Sai ya wuce. Sai aka ce mata manzon Allah ne sallama, sai ta dawo a guje, ta zo gidan ta tara ba mai gadi da zai hana ta shiga. Ya ce ya Rasulallah, sai ce da ce innama sabr inda sadamatul ula, haƙuri yayin kirmewar musifa ta farko ne. Shi ya nuna yayi a lokacin da ta yi masa wannan ne, in bai haƙura ba zai mai da martani, to ya riga ya haƙura. Ita kuma a wancan lokaci kamata ita ma ta yi haka, sai aka jefi tsuntsu da dutse ɗaya.
Wa yudaibu sibyanahum,
Kuma yana wasa da ƙananan yaransu, yana musu wasa, har ɗora su yake a wuya, yana musu wasa kamar na doki, ya sa su su taho a guje.
Wanda ya riga zuwa sai ma zai ɗauke shi saba shi a kafaɗa. Yana iya kwantawa ya ɗora yaro a ƙirjinsa ya rigingantar da shi ƙirji bayan yaron yana kan ƙirjinsa alaihi salatu wasallam, duk yana iya musu wannan. Wai jilisuhum fi hijrihi, yana kuma zaunar da su akan cinyarsa, ya ɗauki yaro ya zauna akan cinyarsa.
ويجلسهم في هجره.
Sannan kuma idan yaron ya challa masa fitsari sai ya shiru, ba zai magana saboda kai iyayensa ji rashin daɗi. Sai dai an gama ya ce a karuwa a zuba, sai ya lallaba ya ba iyayen, ba zai nuna ce a yaron nan yi mun fitsari ba, ba a yi wannan wauta ce. Na? A dan ai ba tarbiyya ai wanda dai aka yi wa fitsari masa fitsari shi hannun ya canya masa fitsari, ai ba shi da abin kamun kai. Mai kamun kai shiru zai yi saboda kai kunya ta iyayen ko su ji rashin daɗi, sai ya shiru, sai kawo ruwa a zuban za su na cewa ba komai yaro ne.
ويجيب دعوة الحر والعبد والأمة والمسكين.
Yana amsa kiran alhurri ɗa wal abdi da bawa, in ɗa ya gayyace shi sai ya amsa, in bawa ya gayyace shi sai ya amsa, al'amatu baiwa an ta gayyace shi sai ya amsa, wal miskini talaka mara komai ya gayyace shi sai ya amsa.
ويعود المرضى في أقصى المدينة.
Fi a ƙasar yana kuma zuwa duba marasa lafiya a lallokin Madina can ciki. In ka je Bani Unaifin yana daga kusan yamma maso yamma a jin maso kudu take da Quba, amma hannun yake zuwa ya duba mara lafiya. Ya salama wanda ije ya duba shi a nan da ya ga rashin lafiyar ta kai zai taho, sai wancan ya ce to in na mutu da dare ku ga annabi alaihi salam, domin haka zai taho da daddare, ni ko na kusan safe da kaina, ina so ya mun sallah, amma ƙaunata da shi ta sa ba zan sabi masa sallah ba, saboda in ya taho da daddaren Yahuda sai sun ƙoƙarin cutarsa, to gara ya zauna lafiya, ni ne haƙura da sallah. Amin.
ويقبل عذر المعتذر.
Mu'taziri yana kuma karɓar hanzarin mai hanzari. In aka yi abu sai ya tambaye me dalili, in aka faɗa sai karɓa. Ba zai mutum zai wani abu bai yi uzuri ya faɗa abin da ya kuma ce bai yadda ba, a in ka faɗi dalili sai ya karɓa alayhi salam.
قال أنس: ما التقم أحد أذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فينهي رأسه
Yunahi ra'asahu, ba wani mutum da ya taɓa sa bakinsa haka daidai kunnen ma'aiki sallama zai masa raɗa, fa yunahi ra'asahu, annabi sai janye kansa haka, bai taɓa yi ba, sai ya shiru ya ƙyale shi.
حتى يكون الرجل هو الذي ينحي رأسه.
Hira asau har sai ya zama na wannan da ya sun koyo yake masa raɗar, har sai shi zai ɗauke bakinsa daga gurin ya ɗauke kansa shi kenan.
وما أخذ أحد بيده فيرسل يده حتى يرسلها آخذ.
Fa yursil yadahu, ba wani mutum da al'akizu, ba wani wanda ya taɓa zuwa ya cike hannun annabi sa annabi ya cire hannunsa daga cikinsa, hatta yursila al'akizu, har shi wanda ya riƙe hannun sai ya saki da kansa, amma ba zai sake ba.
ولم يرى مقدمة ركبتيه بين يدي جليسا له.
Muqaddam rukubatayhi bayna yaday jalisin lahu, ba taɓa ganin lokacin da miƙe ƙafafuwansa ba tsakanin abokan zama, ya miƙe ƙafa haka ana baya yi. Yana cikin abin da yake ba 'ya'yan musulmi tarbiyya, kada mutum ya zauna cikin mutane ya dinga miƙe ƙafa, wannan rashin tarbiyya ne da rashin girmama mutane. Bai taɓa yi ba alaihi. Ana zaune miƙe ƙafa baya yi.
وكان يبدأ من لقيه بالسلام.
Bisala yana farawa wanda ya haɗu da shi da sallama, da ya gamu da mutum shi zai fara sallama kafin a yi masa, musamman jama'a bai gansu ba, yana zuwa sai ya sallama. In suka ansa sai ce manil qaumu, su waye ku? Saboda in ya ji sun faɗa to a nan ne zai ya san magana zai wacce ta dace da su. Kar a waye gari suna rijiya gaba dubu shi kuma yana kan wata, da mai ba zai daidai ba. Amma suna cewa su kaza ne, to ya san tarbiyyarsu, ya san irin abubuwan da ya dace a yi magana da su a kai alaihi salam.
ويبدأ أصحابه بالمصافحة.
Musafahati yana fara wa sabansa da musafaha, in ya zo shi yake fara ba su hannu su yi musafaha su gaisa alaihi salam.
لم ير قط ما دار زي
Ma dan rijlaihi bana ashabihi, tunda ba taba ganin sa ya miƙe ƙafafu da ɗai a tsakanin sahabbansa ba.
Hatta yudaqqiqa
bihi ma ahadin, har ya kuma ya kuntatawa da su, ya kuntatawa wanda bai taɓa yi ba.
Yukrimu man yadkhulu alayhi.
Yana girma duk wanda ya shigo gurinsa.
Wa rubbama basada lahu sawbahu.
Wataƙila ma akan samu yana shimfiɗa masa rigar, sai ɗauko rigarsa mai alfarma ko mayafi sai ya shimfiɗa ce zauna a kai. Wa yusruhu bil wasadati allati tahtahu, in yana da matashi da yake kai sai ya sauka ya ɗauka sai ya bashi.
Wa ya'zimu alaihi
bil julusi alaiha in aba, sai ya matsa sai ya zauna a kai in bakon yaki, sai ya ce ya matsa masa sai ya zauna.
In aba,
In ya ƙi sai ya matsa masa, shine azimu alaihi fil julus alaiha in aba, ce sai ka zauna. A lokacin da Adi dan Hatama Da'i izo ai ya same shi a masallaci suka taho gida, sai ga wanda ya kiransa sai ya tsaya, in wanda ya magana sai ce wannan ba sarki ba ne. Tun daga nan ana zuwa gidan sai ya ga ya ɗauki mayafinsa ya shimfiɗa, ce sai ka zauna a kai, sai ce wannan ba sarki ba ne gaba ɗaya, tun kafin ma su yi magana. Sai ya ce masa me yasa kuke bautawa limamanku? Sai ce ba ma bauta musu. Ya ce ai suna shar'anta muku shari'a su halatta haram su haramta halak, suna yi kowa. Ce to ne ta ce bauta da Ubangiji ya faɗa. Ya ce kuma ka ƙi ka musulunta don ka ga musulmi suna cikin talauci, to na gaya maka za a yi arzikin da za a dinga yawo da kuɗi gidan kowa ya ƙi karɓa saboda wadata. Sai zamanin Umar ɗan Abdulaziz wannan ta zo, sai da aka kwan bakwai daga juma'a juma'a ana yawo binni da ƙauye da kuɗi a daka a daka, ko gidan wa aka ce na wasu ishe.
Wa yukanni ashabahu.
Kuma yana wa asma'ihim takrimatan lahu, yana wa sabansa alkunya, sai ya kiransa da sunan ɗansa. Kaga Ubay ibn Ka'ab da ya soye masa albushi da ta naɗa shi gwani, ya ce litahanakal ilmu Abul Munzir, haka ya ce Abul Munzir, kaga alkunya kenan. Sai yana kiransu da sunan da suka fi so, takrimatan lahum, domin girmama su.
Wala yaqdau ala ahadin
Hadisahu ta tajawwaza. Ya ce baya yanke wa ɗaya zancensa har sai ya takaita da kansa.
Hatta ya jawwaza.
Eh, sai ka ɗauhu bi na hayin auki ya Eh, yanke su da hani ko kuma da miƙewa.
mi.
Zaman annabi alaihi salatu wassalamu daman ba wanda zai fara magana wani ya sa baki. Duk wanda ya fara magana duk gaba ɗaya majalisin sai a yi shiru sai ya gama, ya kuma gaya annabi su ba abin da zai sake faɗa sannan wani ya magana. Amma ba wannan yana magana yana magana, guri ne na nutsuwa.
Wayarwa bi intihai
Binti ha'in au qiyamin, wata faɗa an rawaito da cewa binti ha'in ita ce tafi dacewa da mahallin, sai zancen ya yanke ya ƙare ko kuma tashin annabi sai ya zo, sai ta ba da ma hana shi tashi. Yana da wannan iswan in zai tashi shi kenan, kuma in bai tashi ba ko kuma wanda ya sai tashi. In mutane za su tashi sai su nemi izini, to in sun nemi izinin kuma aka ce fa azalli man shi ita minhum, sai ba so zai ce tashi, kowaye kai ko me kan ya ce ba za ka tashi ba shikenan. Eh, amma allazina yatasallaluna minkum liwazan, ai ba mutanen ki munafikai ne. Munafiki zara jiki sai an duba ina wannan, ai baya ne, to wannan munafunci ne. Amma duk wanda zai fita sai ya nemi izini, in ya ce ba za ka fita ba dole mutum ya zauna.
Ba zan liman shi
Azalli man shi ta minhum sallama.
وروي أنه كان لا يجلس إليه أحد وهو يصلي صلاته.
إلا خفف صلاته. Wasu alahu an hajjati. An rawaito cewa annabi su ba wani mutum da zai zo kusa da shi ya zauna alhali shi yana sallah. In ya zo yana sallah wani izo ya zauna gefe ya san buƙata ce da shi, to sai ya gajarta sallah. Yana tsawaita nafila, to amma da ya ga wani ya zauna ya san buƙata ce sai ya maza ya gajarta sallah, sai ya sallama, sai ya juya tambaye shi menene.
وإذا فرغ
Hada ila salati, in ya gama ya biya masa buƙata sai koma sallar sa alaihi salam.
وكان أكثر الناس تبسما.
Kana akasaran nasi tabassuma, ya fi mutane yawan murmushi alaihi salam.
Ba ɗaya bahun nafsin ya bi su tsarkin rai, tsarkin rai.
وأطيبهم نفسا. ما لم ينزل عليه القرآن أو
Anzil alaihi qur'an. Eh, matuƙar qur'ani bai sauka ba. Aw ya izu ko aw ya iz aw ya khadu, ko yana wa'azi ko kuma yana huɗuba, to banda wannan.
أو يحدث أو يعيذ أو يحدث.
Eh, dama in qur'ani yana sauka ko akan raƙumi yake, ko mun girman raƙumi ko mun ƙarfinsa sai ya faɗi. Ko da ƙarfin wahayi. In ana irin za sanyin nan wanda zaka ji kamar ƙanƙara, za ga gumi yana zuba daga jikin yawa, ko da ƙarfin wahayi. Banda annabi ba wanda zai iya karɓa wannan ai. Babu. Ko Jibrilu sai da aka ba shi ƙarfi, shine shadidul quwa, sannan yake ɗaukan zancen Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba shi.
إيه.
To in Qur'ani yana sauka to ba wannan. In kuma yana wa'azi shi ma haka.
إيه.
A sa akwai bambanci tsakanin wa'azi da ta'alim. Eh, sana koyarwa da wa'azi ba ɗaya suke ba. Shi kuma za a gaya maka kaza za ka yi, kar kai kaza, a yi kaza ka, amma wa'azi shi abin da ake yi shine a faɗa maka abubuwa masu nauyi na ban tsoro, tarhibi, in za ka firgita, ƙirjinka ya dinga bugawa dak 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 dak, kuma a gaya maka alheri wanda za ka ji kamar yanzu za ka shiga aljanna, to shine wa'azi. Nan aka yi takawwaluhum bil mau'iza makhafata si'ama. Amma koyarwa ko shi a cikin take ya fitar ga gida har idawo, ko gari nawa za shi ana tafiya, an sauka, in tafiya ake ilimi kawai ake barawa. Shi ba wata kiftawa da ake tare da shi, ba ilimi ake ɗauka ba, saba wa'azi ba koyaushe ba.
إيه.
Aw ya khadu ko kuma yana huɗu ba, dama ka annahu munziru jaishi, inda ka san irin hafsan soja yana magana da sojoji da ƙarfi haka yake. Duk inda makota sun yana magana akan membari kowa yana ji da salam.
وقال عبد الله بن حارث ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Rasulullah sallam. Abdullah ibn al-Haris ya ce ban taɓa ganin mutum ɗaya ba wanda yake mafi yawan yin murmushi fiye da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
وعن أنس كان
Radiyallahu anhu.
كان خدم المدينة يأتون رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى غداة بأيانية يعني
Kana khadamul Madinati ya tuna sallallahu alaihi wasallam idza sallal gadata bi aniyatihim fi halma'u
فيها ماء فيما تؤتى بعينية إلا غمس يده فيها.
fiha. Yace hadamul Madinati, wato bayi na Madina wanda suke wa iyayen gidansu wato hidima, ya tuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza sallar gadata, idan ya sallar asuba, wanda ya san Madinan ana sanyi, ya san sanyin ba na wasa ake ba, sai su zo bi aniyatihim, kowane da ƙwarya kuma da ruwa a ciki, fi halma fama ya uta bi aniyati illa ga masa da hufiya, ba wanda zai zo da ƙwarya sai ya tsoma hannunsa a ciki, duk wannan ya tsoma sai su wuce, duk gida sai a tafi da shi, ran nan kowa shi zai sha.
إيه. ماء.
Kullum da safe aka ke duk gidajen su Madina ruwan da Annabi alaihi ya tsoma hannunsa da safe suke fa sha.
ربما كان ذلك في غداة باردة
Filgadatil bari da ce da yawa akan samu haka cewa safiya ce mai tsananin sanyi.
to yudiruna bihi tabarruka.
Bihi tabarruka, a neman samun albarka, albarka ya tsoma hannu a ciki shi kenan. Hakan yi alola, haka yake yi.
Eh.
Inda ya gama ruwan alola sai a ba Bilal, dole suke kusa ya dinga yayyafa musu kenan, duk sai an yaba. In aka gama yayyafawa wanda ruwan ya ƙare sai su zo su dinga shafar wa'annan, suna shafawa su ba samu ba. In suka gama gogewa wanda suka samu ko nasu ya bushe ne samu sai zo su goga. To Allah ne kaɗai ya san me albarka ba za ta isa, ba ta isa. Yasa aka ce ba wani ruwa wala a duniya wala a aljanna, ko a aljanna da ya fi ruwan da ya fito daga tsakanin yan yatsunsa babu shi ko a ina. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Amin. Za a ce haka ne ko kuwa na ga to.
Kace ko mu shiga.
Ha? To shi kenan. To aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Ya ba inda za sha, inda yake nan zai zauna, ba wanda ya kallafa musu ya tafi ko ina. Su suna azumin su, yana sallama, bai isa ya bayyana ba. Sun safiya ta sai sha ruwansa, ya ci abincinsa, ya zaman su, ya ja bakinsa, ya shiru, shikenan. Dan ba zai 31 ba, ko ba zai musu tawaye ba, ya fito ce shi baya yi, ba za a yi ba, sai ya shiru. In suka yi sallar su shikenan ya yi. Eh, haka ake kullum, ba abin da zai sai wannan. Eh, ba abin da ya kallafa masa ya tashi tafi wani gari. Eh, babu. Amin.